Da nasiha. Idan 'yan uwa za a tuna, masallaci na farko da muka fara gabatar da muhadara wanda take magana akan wa balawnahum bil hasanati wa sayyi'ati la'allahum yarji'un. Babu ko shakka halin da muke ciki a Najeriya ba hali ba ne kadai da za a kira shi ordinary, sai dai a ce extraordinary, wato yanayi ne na musamman. Muna roƙon Allah ta'ala ya tausaya mana, Allah ya kawo mana sauƙi na wannan yanayi. ‘Yan uwa, ba kaɗai za mu doge ba ne a wajen faɗar laifin wasu mutane mu kau da kai daga laifinmu. Hakika mun karanta cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'ummomin baya idan suna cikin jin daɗi sai suka tambaro wani abu, idan Allah yana son su da rahama sai ya taɓa su, sai su dawo. Mu ma shi ne abin da yake faruwa da mu. Allah ta'ala yana son mu, yana ƙaunar mu. Ayoyin da muka ji a wancan masallaci ba sai mun ta maimaita su ba, irin su faɗin Allah ta'ala, wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Shi yasa wani abu in ya faru sai ka rasa dalili, to amma da ka natsu sai ka ce eh to ga dalilin. A yau na wuni cikin mamaki, a yau ɗin nan da ake ta sako videos na wasu mutane, a ce wannan ɗan gari ne amma shi yake haɗa baki da bandit a zo a kashe 'yan uwansa, a kama su, a karɓi kuɗin fansa a hannunsu, sannan a bashi wasu kuɗin da ba su taka kara sun karya ba. Wannan irin ƙasƙanci na yi mamakinsa. Kun san abin da yake zuwa mun a rai? Waɗannan mutanen da ake nunawa, hada wani ma ina ga kamar ya haife ni, dattijo ne, dattijo, da wani kuma wanda ya ci amanar likitanci, ya ci amanar likitanci. Likitoci suna daga cikin mutanen da suke da policy mai kyau. Likitoci, ka je ka duba tarihi, yadda ake rantsar da gwamna haka ake rantsar da likita. Ya rantse zai yi aiki saboda wa? Saboda Allah. Da na ga ana nuna waɗannan mutane maciya amana, kuma duka 'yan nan jihar Katsina, abin ya mun bakin ciki. Ina kallon 'ya'yansu, ina kallon matansu, ina kallon danginsu da 'yan uwansu, ina cewa waɗannan sun janyo wa danginsu fitina, ba za a gushe ba ana zagin danginsu, ana musu gori dalilin waɗannan mutanen. Ana ganewa? Nan da shekara 100 ba za a rasa duban 'yan uwansu ba, a ce ɗan uwanka wane likitan ɓarayi ne, ɗan uwanka wane infoma ne, ɗan uwanka wane kaza ne. Allah ya tsare mu daga taɓewa. Allah ya tsare mu daga zama sanadin jinin wani. Ya Allah ka sa kada mu kashe kowa. Allah ka sa kada mu kashe kowa. Allah ka sa kada mu kashe kowa. Allah ka tsare hannunmu daga kashe mutane. Allah ka tsare bakunanmu daga sarai da rayukan mutane. Wannan abu bai daɗi ba. To ashe irin waɗannan ayyuka da muke aikatawa suke janyo mana irin wannan me fitina da muke ciki da masifu ba dare ba rana. Har ma kana tambaya daga ina wannan boda, daga ina ya zo, ka ji ta inda ya bullo. Ko ba haka ba? Mummuna aikinmu ne ya kawo shi. Idan mun bi Allah, Allah ya canja shi ko ya ɗauke shi. Idan mun bi wa? In mun bi Allah. To kaji Allah ta'ala ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahari bima kasabat aidin nas. Fasadi ya bayyana a doron ƙasa cikin teku saboda abin da hannayen mutane ke kamfata, saboda abin da mutane ke aikatawa. Idan mutane suka yi fasadi, suka yi yadda suka ga dama, Allah ya ce sai in zo da nawa aikin, li yudhiqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce sai in ɗanɗana masu Ba duka ba, wani sashe na sakamakon aikin nasu, ko sa dawo zuwa ga Allah. Allah ka dawo da mu gare ka, Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Kamar yadda muka ji, kau da kai daga dokokin Allah, yin burus, halin ko in kula daga tsarin Allah yana jefa al'umma cikin halin kakanikai. Ana ganewa? Yawwa. Kamar yadda nake faɗa ne wancan lokacin, a haka fa a wannan yanayin wani zai kira gidansa ya asharalle. Eh? Eh, ba ya tsoron Allah. Zai kira gidansa a cashe, wai Allah ya ba shi aure, bari ya bauta wa Allah ya ta hanyar sabo ko? Bautar shaidan kenan za a ce ko? Ya saba wa Allah ya bautar wa shaidan, haka ya kamata ya zama. Allah ya tsare mu. To babu ko shakka ‘yan uwa, muna cikin wani hali mummuna wanda babu wanda yake inkarin wannan hali na tsadar kayan masarufi. Tsadar me? Kayan masarufi. To kaji, ba wai ƙarya ba ne inda kake ganin yara suna tsinta abinci a wurin da ake tara abinci ranar kasuwa, ba ƙarya ba ne, da gaske ne. Babu wanda ya isa ya ce ba a yunwa a Najeriya, ana yunwa mana. Amma duk da haka muna gode wa Allah, har yanzu dai al'umma tana ci tana sha. Ko? Al'umma tana rayuwa, amma fa ana shan ɗan karen wahala. Ba kaɗan ba. To kaji, kaga yaro ƙarami ɗan shekara 30 amma ya yi doro kamar zabo. Hato. Hato. Ai, wa nasahatu lakum, walakin la tuhibbuna nasihin. Idan masallacin nan yana magana, zai ce na faɗa maku, ba ni ba, wasu ma sun faɗa maku. Muka ce kada ku yi. Me muka ce? Kada ku yi. Sai kuka ƙi kuka yi. Kana ji? Bari in gaya muku ‘yan uwa, mu daina kaucewa laifi, mu yadda mu karɓi laifi. Eh? Ai malam, wanda ka sani ya cuce ka ya fi wanda baka sani bai zo ya wawushi ƙafafunka. Ba yadda ba mu ba gaibu muka sani ba, amma mun hango abin nan ba haske ciki. Muka ce a'a, kada ku yi, a sa hankali. Idan waɗannan mutanen suka zo, sai kun manta da an tono mai a yankinku. Maganan ma ba mai yi, wutar lantarkin yankinku ya wuce kenan. Babban filin jirgin da za a yi muku a jihar nan duk ya wuce kenan. Muka yi ta misali, muka yi ta bayani. Inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran. Ba yadda ba a yi ba. To amma me, bari ba ta magani inda rabon a sha ne, a sha wuya. To kaji, to kaji. Muna sa ran 2031 aka nufa. Amma idan Allah ya kawo taimakonsa, in mun tuba, to ƙila abin ya tsaya a hanya. Amma haƙiƙanin abin da ke bayyana zahiri, 2031 aka nufa. Wato gaskiya ce ba daɗi, amma ku ji ta. Ba wani tsarin da kuke yi, ban ga wata alama guda da ke nuna kuna shirin karɓe abin ba. Babu ita. Ba ta daga dattawa, ba ta daga matasa, da ku da dattawan naku kai a haɗe yake. Eh? Waɗancan mutanen da suke so a ba su mulkin sai suka yi shiru, wallahi hada malaman su ke zuwa nan kamun kafa. Mu ma ya kamata a nuna mana musuluncin nan duk ɗaya ne, ko yare ya raba mu, musulunci ya haɗa mu. Ko yau ina mutanen nan suke? Eh? Shiru kake ji. Sabon Allah muka yi, sai Allah ya kwashe mana basira, muka cuci kanmu da kanmu da rana tsaka fi wadahin nahari. A nan Katsina aka yi ta ruwan ƙuri'a ga boda, Ku je ku duba abin da ake cewa result na wannan shekaran. Ku je ku duba. A wajen su ba a zaɓen naku, a wajen ku ne ake zaɓen nasu. Ɗan arewa mai abin mamaki, ɗan arewa mai abin mamaki. Ko yau ƙasar nan ta ɓalle, ɗan arewa zai ji jiki. Baya da ruwa, baya da structure, baya da tsari, kai bai ma dai da kan gado. In an faɗa ya ce an zage shi. To kuma daga faɗin gaskiya, eh, gyara kayanka, sauka mu raba ne, sauke mu raba ne. To Allah ya sa an yi hankali. Dukan da ya sa kai hankali manta zafin shi kake. Allah ya sa an yi hankali. In dai wannan yanayin ba a gane ba, to na wancan yaran nasu, we are finished. In dai wannan karan aka kubce, to nan gaba sai mun koma muna roƙon abin mu ma mu zauna a ƙasar, sai a ce za a duba.
Zama makawai.
Mu ma zauna a ƙasar, za a ce za a duba. Wannan magana da nake faɗa, wanda yake da abun rubutu ya rubuta ya aji. Ba wai fata nake ba, wancan karan ma ai ba fata muka yi ba, cewa muka yi in kuka yi ga abin da zai biyo baya. Wasu suka ce kuɗi aka bamu, wasu suka ce kaza ne, kowa yana faɗin abin da yake faɗi. Amma yau sun manta da kuɗi aka bamu. Waɗanda suka karɓi taliya, waye bai biya kuɗin ta ninki uku ba? Eh, ka duba duk muguntar Buhari, ina ga a 600 ba taliya ko? Yawwa, ka mamugunci ne wa, amma duk muguntarsa, to taliyan ma kana ɗan kallon farashin. Yanzu farashin ya haure ya kwana, ba ma ka ganin farashin. Yanzu ba mai zuwa shago da sanin farashi, sai dai ya je ya ce nawa ne. Saboda me? Farashi yana canzawa ne on daily basis, kullum canjawa yake. Eh, dokaji Allah ka gyara zuciyarmu. To amma dai mu sani duka wannan daga wane ne? Daga Allah ne. Wannan tsada ta shafi abubuwa da dama na rayuwa, minal ma'akali, kama tun daga abinci, wal maskani, wurin zama, wal markabi, abun hawa, wal malbasi, da ainihin tufafi, kai hadda magani. A yanzu ko malaria kai a cikin unguwa amma allura sai ka ji ba daɗi. Ba haka muke ciki ba? Masifa ta kai masifa. Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ya shafe ka da wata cuta, ba mai iya yaye maka sai wa? Sai Allah. Eh, ba mai iya yaye maka sai Allah. To kaji, wa in yamsaska Allahu bi khairin, wa in yamsaska bi khairin, sai ya ce me? Fa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan Allah ya shafe ka da alheri, kuma Allah mai iko ne akan komi. Ashe tunda wannan aya ta ce Allah mai iko ne akan komi, kenan Allah yana da iko ya saukar da wanda yake kan fawa ya ba wanda bai da mai ba shi da fawa. Kun yadda da wannan? Jama'a, mun yadda da wannan? Allah yana da iko akan komi, mun yarda, mun yarda. Mu je mu ci gaba da roƙon Allah, muna cewa ya Allah, kai ke da iko akan komi, wannan yanayin da muke jin jiki Allah ka canja mana shi. Ana ganewa? Domin wa in yamsaska bi khairin, idan Allah ya shafe ka da wani alheri, fa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi. Yanzu alqur'ani yana dawo mana da karsashin me komawa gawa ga Allah. Mun shirya za mu koma. Duk wanda ya sa goshi a ƙasa yana sujada ya ce ya Allah, kai ke da iko akan komi, wannan hali da muke ciki ya Allah ka canja mana. Mu ci gaba da yi ba ji ba gani. To kaji, waɗannan 'yan bindiga da masu taimaka musu da kaga ana kama su, wallahi sakamakon kunuti ne da addu'a. Ana ganewa? Sai dai mu matsalar mu da mun fara samun nasara sai mu aje addu'a. A'a, kamar kai ne ana yaƙi, yaƙi bai ƙare ba ka yadda me akwai ganganci ko babu? A je a ci gaba da addu'a. To kaji, Imamu Shankiti yake cewa a wannan aya Allah ya yi ishara zuwa ga girman kyautarsa, wanda in Allah ya baka ba mai iya ƙwace maka. Ana ganewa? Shi yasa ya ce wa in yuridika bi khairin fala radda li fadli. Idan Allah ya nufe ka da wani alheri, ba mai iya mayar da alherin nan ya ce kada ya samu wani. Da kaga mutum ana mai hasada yana damuwa, shi ma imanin nashi dan kwatano ne, bai gama zama ba. Ko mun lura? Bai gama zama ba. Wanda yake da imani na gaske baya damuwa da mai masa bakin ciki ko mai ƙoƙarin taɗiye shi, domin ya san me? Wa in yuridika bi khairin fala radda li fadlihi. Idan Allah ya nuface ka da alkhairi, babu wanda zai iya mai da wannan alherin daga Allah, babu shi. Kenan tunda Allah ne yake da iko akan komi, idan ya nufe ka da alheri ba mai kwacewa. Kai ina ka ga lokacin wani wanda ba Allah ba, me ya kamace ka? Ka koma wurin wa? Ka koma wurin Allah. Ka koma wurin Allah. Allahumma ruddana ilayka raddan jamilan. Yan uwa, akwai labarin mutanen Saba'a, mutanen Saba'a yan tawaye. Allah ta'ala ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Allah ya ce Saba'a, sun ce Saba'a din wai wata mata ce. Maganganu dai na malamai iri-iri. Mutanen garin Saba'a, Allah ya ce game da abin da ya shafi Saba'a, to ya kasance aya, abin lura, wa'azi dangane da garinsu. Wani gari ne jannata ne an yaminin wa shimal, gari ne da Allah ya aje mai lambu a dama, lambu a hagu. Ana ganewa? Lambu a dama, lambu a hagu, gona ko ta ina. Wanda ya taba zuwa ƙasar Egypt, ƙasar Misra, zai faɗa maka wannan. Sahara ce, amma kana tafiya a titi, dama gona, hagu gona, kana tafiya cikin mai gonaki. Mu kuma ga gonakin ba noma, ga gonakin ba noma. Noman da ake yi yanzu karta ƙato, noman wahala, an wuce ta a duniya tun shekaru aru-aru. Ana ganewa? Wallahi da za a tsaya a yi noma na gaskiya, biliyoyin kuɗin da ake zubarwa a banza a Najeriya, a zuba su a noma, a yi noma na gaskiya, ina mai tabbatar ma sai mun rasa inda za mu sa abinci, kuma abincin dole ya karye. Wato mu shugabanninmu wasu irin mamugunta ne, haka Allah ya jarabce mu saboda sabon Allah. Sai a ɗauki naira biliyan 100 a je a yi titin da ba wanda zai bi sai dai aljanu. An gane ai? A to mutane ba su da motocin, sai a yi awa ɗaya mota ba ta wuce ba. Don Allah, yin wannan titin akwai hankali? Akwai hangen nesa? Amfanin mai zai wa mutane? Yanzu misali da aka ce an kwashe naira tiriliyan 16 za a yi titi a kudancin Najeriya, ai kaga ba hankali ciki, ba ya aiki da hankali ba. Da za a cire a cikin tiriliyan 16, a cire tiriliyan 2 kacal a siyo abinci, sai ana ce ma ga abinci, kana cewa a'a. Tiriliyan 2, amma da yake so ake mu ji jiki, ai ko muna jin jiki, ko ba haka ba? A'a malam, ko jirgin sama in ka shiga da yunwa baka jin daɗi. Eh, jirgin sama yana shawagi a sama, kana jin kamar 'ya'yan hanjinka ne ke juyawa. Dama ga tsoro, ga mutuwa, kuma ƙaba ƙausai ne, ko ba haka ba? Yawwa, shi yasa ka ga a jirgin sama ana ɗan tafiya sai a ɗan baku cincin kuɗan motsa. Yawwa, ita yunwa dan kayi sama ba barinka take ba, ko ba haka ba? Ka yi sama ta bi ka, ka yo ƙasa ka tadda ta. Eh, Allah ka raba mu da yunwa. So don haka yan uwa, mutanen Saba'a Allah ya yi musu rufin asiri, ga lambu, ga abinci, ga ruwa, ga komi. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku. Allah ya tura masu annabawa, manzanni. Kun ga wannan ni'ima, kun ga wannan abinci daga Allah ne. Allah ya ce mu gaya maku shi ya ba ku abincin nan, ku bauta masa shi kadai, kar ku haɗa shi da kowa.
Abinda Allah ya ce ku yi kenan kadai. Ci da sha kuma ba zai ragu ba, gaba ma zai yi. Amma a bauta wa Allah, a kadaita Allah, a yi tauhidin Allah. Annabawa suka yi musu wa'azi. Ku gode wa Allah akan abin da ya muku. Wa an ya'kulu min rizqihi, su ci daga arzikin Allah, wa yashkuruhu bi tauhidihi wa ibadatihi. Su gode wa Allah ta hanyar tauhidi da ibada. Muna ganewa? Su gode wa Allah ta hanyar kadaita shi da kuma yi masa bauta. To kaji, malam, in dai kasan ku ana bautar kabari, ba ku gama shan wahala ba. An gane ai? Yawwa. Saboda ɓata basira, mutum ya bar masallaci ya je kabarin ɗan Fodiyo yana shehu ban haihu ba. To kada ka haihu ɗin sai me? Eh? Sunan wani wai gaɓotari. Kaji. Kawo sadaka ta yi inda shehu. To me shehu zai maka? Ba abin da shehu zai maka. Shirka aka samu mutane sun tafi kabarin Tijjani ne ko Inyasi, wai Tijjani Najeriya ana yunwa sai ka shigo cikin lamarin. Tijjani, shi mai Tijjani yake iya yi? Tijjani taimakonka yake nema, ka roƙa mai Allah ya ji ƙanshi. Amma na kabari ba ruwan shi da kai. In ta da uhum la yasma'u du'a'akum. Idan kuka yi ta kiran na kabari, Allah ya ce ba sa jin ku. Walau sami'u mastajabu lakum. Inda ma za su ji ba su iya amsa muku. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ranar lahira za su yi tawaye ga wannan shirkar da kuka yi da su, su ce ba ruwansu. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Idan an faɗa sai 'yan ɗariƙu su taso, ai wane ne? A'a malam, kiran na kabari shirka ne kuma kafirci ne. In za ka bari ka bari, ko ba haka ba? In za ka bari ka bari, in ba za ka bari ba to ka bari ka mutu a haka, za ka ga yadda za ka yi da Ubangiji. Allah ya gyara zuciyarmu. Waɗannan mutane aka ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la, ku ci daga arzikin Ubangijinku kuma ku ci gaba da gode masa. Jama'a, muna gode wa Allah kuwa? Eh, idan muka je teburin mai shayi muna gulma, ko ba haka ba? Muna faɗin halin da muke ciki, to kuma mu tuno abin da Allah ya mana mai kyau mu gode masa. Idan da ba zaman lafiya, ba mai shayi, ba teburin mai shayi, dabar zagin ma da ba za a zauna ba. Inda ba zaman mai, inda ba zaman lafiya. Ashe dole mu gode wa Allah da ya sa muna zaune lafiya. Masallaci an fito sallah, mai shayi ya buɗe, har ma ya dafa shayi, har mun zauna muna sha, muna jin daɗi. Sannan muna shan shayin ne don Allah ya hore mana mu sha, ko ba haka ba? Sannan ko da kana so ka sha shayin, kana da kuɗin shan shayin, idan ba da lafiyar da Allah ya baka ba, shayin zai shawu? Mutum nawa ne ake murna don ya sha cokali ɗaya na shayi, a ce alhamdulillah wane ya ji sauƙi yau har cokalin shayi ya sha. Ka ko ga ƙato majiyin ƙarfi ya ƙare a cokalin shayi. Ba wane mutum. Eh? Yawa, kamata ya kafa kai a kofi a gaya me ya ɗaɗɗake shi. To kaji mai lafiya annan, mai lafiya kenan. Allah ka gyara zuciyarmu. Jama'a, mu gode wa Allah da yi mu musulmi, mu gode wa Allah da yi mu masu imani, mu gode wa Allah da ya ba mu lafiya, mu gode wa Allah da ya ba mu hankali, mu gode wa Allah da ya ba mu ji, mu gode wa Allah da ya ba mu gani. Abinda kadai muka ɗan shiga kwana shine abinci, shi ma ana samu ɗan kaɗan kaɗan, ko ba haka ba? Shi ma abincin laifin muka yi, idan muka gyara laifin mu abincin ma zai zo. Da ba akwai abincin ba? Eh? Wai na saka wani status, wani yaro ne da gwangwanin madara irin gwangwanin Nido nan babba, ya mai kace-kace a ɗaki, ya zubar da shi, ya shiga ciki ya burgima. Sai na saka a status na ce kai da kenan. A'a, a yanzu yana da wahala ma a kawo gwangwanin Nido gidan bare ya kace-kace da shi. Wannan tsohon bidiyo ne. A yanzu a cikinmu nan da wuya a samu mutum 10 waɗanda suke iya siyan madara gwangwanin Peak na garin nan ɗan medium ko small ɗin su kai gidansu don abin nan.
Eh? Wallahi akwai yunwa. Amma idan muka gode wa Allah akan sauran abubuwa da ya mana, wala in shakartum la azidannakum. Ina son kada mu manta da gode wa Allah. Ɗazu kamar yadda za a gani mun ziyarci babanmu, dattijanmu, malaminmu, shugabanmu a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Ko ɗazu nasihar da yake mana kenan, mu riƙa haɗawa da gode wa Allah. To muna gode wa malam akan wannan nasiha, Allah ya saka masa da alkhairi. Babu ko shakka tsayawa akan godiyan Allah umarni ne na Allah kuma umarni ne na manzansa Annabi Muhammad. Ana ganewa? Don haka mu yi ƙoƙari mu ci gaba da gode wa Allah duk da muna cikin jarabawa. ‘Yan uwa, al'umman mu a yau ka iya cewa tana ja in ja da wannan aya da Allah ta'ala ya ce wa daraballahu masalan qaryatan. Allah ya buga muku misalin wani gari. Sai ka duba za ga kamar Najeriya, kanat aminatan mutma'inna, gari ne wanda yake cikin aminci sannan cikin natsuwa. Me ke kawo aminci? Tsaro. Idan aka samu tsaro sai a samu mai aminci. Idan aka samu abinci sai a samu mai natsuwa. Allah ya ce ya buga mana misalin wani gari, kanat aminatan mutma'inna, gari ne wanda yake cikin aminci, gari ne wanda yake cikin mai tsaro da aminci. Ya atiha rizquha ragadan min kulli makan. Abinci yana zuwa yana barkowa ko ta ina. Kaga kasuwa abincin kamar ba zai kare ba. A zo a ci kasuwa har a koma da buhunan gero da buhunan dawa ba a sayar ba. Kasuwar gaba a sake ɗiba a yi can ba a sayar ba. Kasuwar gaba yanzu ko sai a zo kasuwar ma ana neman masara a siya babu. Ko ba haka ba? Ba abincin. Gab da shigowa da abin nan damuna ɗin nan, abinci ma babu shi a kasuwa. Akwai radda na ba da kuɗi na a siyo min buhun masara a Abuja, a dai unguwar da nake aka yi ta yawo ba a samu buhun masara ba. Ba abincin.
Malam baka sayan tiya.
Tiya. Wannan kwanon nan na shan ruwa. Allah shiga fata mana. To,
Bai zago.
da kenan. Ai ina ji buhun masara, ko da an nika buhun masara, ni dai a nawa gefe, in dai kullum tuwon masara za a yi da daddare kadai, ya daɗe kwana 7, 8, sai dai wani buhun. Eh, sai dai a ɗan ɗaga buhun a yi mun haka da shi, a aje emtin gefe, sai a kawo wani, sai a ɗora ci gaba da gashi.
Tuwon dare kawai.
Tuwon dare kadai, an ba haka ba. Na. Wannan buhun shinkafa 'yar gwamnati, to ni dai ta yi nisan kwana a gidana kwana 8. In dai ba gudunmuwar taliya ta samu ba, da wuya ta yi duka 8 ta tafi, sai sabon buhu. Eh? Yawwa, duk salon da za ka zo da shi mu mun riga mun ce Allah. Ko ba haka ba? Yawwa, ni ma da ka ganni nan ban da tsumi ban da dubara, ina fakewa ne cikin arzikin waɗannan taron, ni ma in samu shiga ciki in buri bubi. Saboda Allah ya ce nahanu narzuqukum wa iyyahum, nahanu narzuquhum wa iyyakum. Malam wanda ya gane Qur'ani ya huta. Amma maganar tiya malam, ai sai dai masu mata ɗaya mata biyu su ne 'yan tiya. Eh? A su suke harkar tiya, ko harkar buhu muke. Wato
Tura 50.
jama'a, Allah shine Allah. Wani lokaci in na fito ɗaki na ga an sa ma yara abinci, wannan tiran ya cika, tire na biyu, wato group group. Wallahi da na kalla sai gaba na faɗi, na san nan gurin ba dubara ta ciki. Ana ganewa? Ya ƙanana kenan fa wanda ke hawa kan tire, akwai wanda su suna gefe. Wannan tiran an kewaye shi, wannan ma an kewaye shi, wancan ma an kewaye shi. Eh, to kaji, idan an shanya miya ce a ƙaro miya, a je a ƙaro miya, wani tun miyan na sama zai kai mata damka.
Ana ganewa? Don rana ɗaya sama da mutum 50 ke cin abinci sau uku daga aljihuna. Don rana ɗaya. Kuma da ma abin a nan ne zan samu sauƙi, to abin a Abuja ne. Gidan tsada. Ko ba haka ba? Gidan tsada. Akwai wani buhun taliya damejin kamfanin nan. To wannan buhun taliya yaushe ne na jingina guda biyu, ran nan sai na ga ɗayan saura kaɗan, sai na ce ina ɗaya buhun, aka ce ai ya tafi wannan magana ne. Kuma wannan guda biyun fa a can kusan 180,000 kenan, amma ya ƙare bai da lailace ya ƙare. Ai sai mutum ya yi tunanin kuɗin da za a yi cefane, don yawan abinci yawan cefanansa, ko ba haka ba ne? Amma yanzu duk wanda ya ganni a zaune, duk da riga ta rufa mun asiri za a yi gari, to zai gane cewa lallai ba ni ke aikin ba, Allah ne. Wani mutum ya zo ya tsorata kai ce kar ka yi aure da wuri sai ka yi planning. Kai malam, ka san Allah ba. Ka gama planning ɗin ka gani, sai Allah ya kai gwiwa ka ƙasa. Kuma wallahi ina faɗin wannan babin godewa Allah, hamdallah fakharan. Duk abin da na samu a rayuwa na ci gaba, bayan mata uku ne na same shi zuwa huɗu a wannan ɗan tsakanin. Sai da aka gama tara aikin, aka shiga rigima tsakiya, aka daga hannu aka ce ya Allah, na shiga rigima, kuma wannan rigima da na shiga, ya Allah, ba mai iya da ni sai kai. Eh, yanzu sai in kwaci kaina, in kwaci wasu cikin ikon Allah. Wato duk wanda Allah ya tsaya mai, sai a ga yana ta fantamawa, ɗauka kamar wani ƙoƙari gare bai da wani ƙoƙari, tsayawa Ubangiji ce. Tsawa ne mutum. Jama'a, muna ganewa? Don haka muna godewa Allah. Mu haihuwa, duk wanda zai zo muna mashi maraba. Yawwa, bature kuma wani baya wa'azi ya tsorata na baya. Eh, bature wa na baya wa'azi. Kusan har malamai ake ɗauka abin baƙin ciki. Wani malami an ɗauke shi kwangila. Allah shiga fata malam, ku riƙa mutane wa'azi su haifi 'ya'yan da za su iya ciyarwa, kada mutum ya haifi 'ya'ya kwatsam. Ba gaske cewa musamman hajiyoyin Abuja, wa kar ka haifi 'ya'ya kwatsam. Wato kwatsam, kyautar Allah ita ce kwatsam. Malam, karanta Qur'ani, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ko hai aka je inda ya ce ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Kai da ka ji wannan magana, haihuwan ma Allah ya baka kyauta ne. Akwai wanda ya auri mata sama da 30, yana aura yana saki. Duk wanda ta yi shekaru bata haihu ba, sai ya bata kuɗi mai yawa ya sallame ta ya auri wata. Ya auri mata sama da 30, yanzu ya haƙura ya sallama wa Allah, ya san lalle ba zai haihu ba sai idan Allah ya ce haihu. Shi da wa ya ja'alu man yasha'u aqima, Allah yana sanya wanda ya so ya zan bai haihuwa. Kai da Allah ya baka haihuwa kana mutane abin nan dan ya baka haihuwa. Wai kai malam da kake cewa mutum ya haifi 'ya'yan da zai ciyar, tambaya shine, kana iya ci da kanka? Kai malamin, akwai wanda ya isa ya ci da kanshi? Idan Allah ya baka da cikinka ba sai ka ji kunya ba? Eh? Idan Allah ya baka da cikinka ba sai ka ji kunya ba? Baka ganin tazurai, akwai wanda ya kai tazuru roƙo, akwai wanda ya kai tazuru bara, akwai wanda ya kai tazuru shiga matsala. Mama an gama tuwo, kai liƙa min gidan nan kaga ko akwai wani abu. Ba haka suke ba? Kaga ƙato iya ƙato yana neman sadaka. Ba haka suke ba? Eh? Malam, da na samu na kubce daga tazuru, tun da yarinta ta na kubce daga tazuru, kawai da ya aure na, abokanai na suna kallo na haka, aure da yarinta, wuce shekara 19 20 da yarinta. Yawwa, sai in tattaro tazuran nan, sai in fito da malmalar tuwo, sai a kewaye. To ka gani, ana ci da ni na dawo ci da ƙatti, saboda tsarin na Ubangiji ne. Ba a shekara 2 na ƙara. Yawwa, Na kuma ƙara ƙarawa, na ƙara ƙarawa. Idan kai ke ba da abinci, ka daina bamu. Idan kuma Allah ke bayarwa, to ka bashi ya bamu. Ana ganewa? Matashi, matashi bawan Allah, Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ya buga misalin wani gari wanda da garin yana cikin aminci da natsuwa, ga tsaro ga abinci, abinci na zuwa ko ta ina. Me ya faru? Fakafarat bi an umillahi. Sai mutanen garin suka yi wa ni'imar Allah ta waye. Wancan ya koma zina, wancan ya koma luwaɗi, wancan ta koma maɗigo, wannan ya koma shan giya, wannan ya zama ɗan wiwi, fulamba cuta, electrician cuta, mai walda cuta, ɗan kasuwa cuta, ma'aikacin gwamnati cuta, polis zalunci, soja shi ma ya koma tara hanya yana ɗan karɓar na goro. Aka lalace, kowa ya zan mugu. Allah ya ce to fa kafarat bi an umillahi. Sai Allah ya ce a ba mu sakamako. Allah ya ce a ba mu sakamako na wannan aikin namu, cutar da kake yi, da ha'incin da nake yi, da halin da wancan yake yi. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya ɗanɗana musu, ya yafa musu rigar yunwa da talauci. Muna cikin talauci ko ba mu ciki? Muna ciki. Kaga magidanci ya tashi da safe, gabas ko yamma ba na cefa ne, babu abinci, ba abin da za a ci, ana cikin yunwa da talauci. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai ce me? Bima kanu yasna'una. Kun ji karatun inda yake jama'a, bima kanu yasna'un, bima kanu yasna'un. Da iyayenmu sai ka kewaye gaba ɗaya baka samu mutum ɗaya macuci ba. Iyayenmu ba macuci, ba maƙaryaci. Shi yasa ko mutuwa suka zo yi da mutunci suke mutuwa. Amma yanzu fa kowa yana so ya kuɗi. Wai kana ganin wannan ɗalibinka ne, ka je shagonsa siyan riga, ya ce a kara makalla barka da zuwa, ashe ku ne kuna tafe, ce nawa ne wanda? Ce to tun da ku ne a kara makumullahu ku ba da 10,000. Ka ƙirga 10,000 a bashi, ka je shagon inyamuri ka samu abin a 7,000. Ɗalibinka ya ce a kara makallahu tun da kai ne, tun da kai ne. Ba haka suke yi ba? Wai a kara makallahu tun da kai ne, to in ba ni ba ne fa 100,000 za ka saida? Ba haka suke yi ba. Ɗalibinka ya cuce ka, ɗalibinka ya cuce ka. Wallahi in ba wannan zamani ba, ban taɓa wato sawwarawa a zuciyata ɗalibi yana iya cutan malaminsa ba, ko ɗa yana iya cutan ubansa. A da ko ba kowa, yaro ko mun ƙanƙantansa ko mun girmansa bai taɓa cutan mahaifinsa. Amma yanzu yaro yana ha'inta mahaifinsa, yaro ƙarami. Yaro ƙarami mahaifinsa ya aike shi da wani aike, yaron ya je ya kwangila. Ana ganewa? Ya raba kuɗin biyu, ya sayo na rabi ya kawo baban. Malam, yaron da ya ha'inci mahaifinsa idan ya zama gwamna ko shugaban ƙasa, kai jikinku zai gaya muku. Wanda bai bar ubansa ba zai bari? Eh? Ha'inci, yaro ƙarami. Idan aka dace da ɗa mai imani sai ya zo ya tsaya, baba, irin tsayawan naka baba, ɗazu da ka aike ni kasuwa abin ₦10 ake sayarwa, sai na nemi ragi aka sayar min ₦7, sai na samu naira 3, ka gan sana. Yana gaya wa baban cewa yayi kasuwanci da kuɗinsa. Wannan fa mai imani ne da haye ba uban labari. Baba ne kasuwanci da kai na ci ₦30. Ya za a yi muga da kyau jama'a? Yanzu wane ne ba macuci ba a cikinmu? Sai ɗaya ɗaya. Eh? Kai ne an ɗauke ka malamin islamiyya, kana koyarwa, ka aje koyarwa ka kama latsa waya. In ana magana corruption ka sa sunanka a farko na ɗaya. Yanzu don Allah iyaye suna biyan kuɗi don ka koyar da 'ya'ya ko don ka latsa waya? Tsakaninka da Allah ustazu, ba ruwanmu da gemun ka ko nisfu saki, a'a, mu magana muke ta amana. Eh?
Don Allah, iyaye sun ɗaukai koyarwa ne ko latsa waya? Ya yi koyarwa ko ya tsaya latsa waya? Ya ci amana ko bai ci amana ba? Ya ci amana. Mai koyar da addini ya ci amana, ina ga waninsa? Ɗan kasuwa ya ci amana. Duk abin da za ka siyar sai ka yi bayani, wannan abin gaskiya ga kwalitinsa. Wallahi jama'a, in ba mu gyara halinmu ba, a 2031 mutumin nan zai ci gaba. Kuma kun san in ya tsallake 2031, magana ce fal hijratul hijra. Kai wallahi sai ya koma hijiran ma arziki ne, amma arziki kai hijira shi ma arziki ne. Ai ma arziki kai hijira, wallahi sai ya koma arziki ne. Wannan fa ya san ba zai dawo ba. Ka ji irin bala'in da yake kuntuka mana. A wata ɗaya an ƙara kuɗin mai ya kai sau huɗu. A wata guda daga zuwa an yi ƙarin kuɗin mai ya kai sau nawa? Daga naira 200 fa, man 200 yake, ya koma 200 ko da 60, da 180 ya same shi ko? 180 ya sami mai. To, mu ɗauka 300, taslim jadali, mu ɗauka 300. Jama'a, yau nawa ne mai? To, alhamdulillahi, mai ya kai 1,200. Aƙalla mai ya ninka kuɗinsa sau huɗu. Haka ne? Waye aka ninka albashinsa sau huɗu? Wa aka ninka samunsa sau huɗu? Wai sai mutum ya zo yana ma ƙarya, wai mai a Saudiya ya fi Najeriya tsada. Ƙarya kake. Ko kana ce ba mu san Saudiyan ba ne? Yanzu duniya a tafin hannu ne. Ni ba na son maƙaryaci. A Saudiya ƙarancin albashi ya kai miliyan 4. Ka je ka buga, ƙarancin albashi a Saudiya ya kai naira miliyan 4 Najeriya. Eh? Na'am. Wai tsammani suke ba a san duniyan nan ba ne. Sai mutum ya zo na maka ƙarya, wai ba inda ya kai Najeriya sayan mai da arha. A'a, kyauta ake ba mu. Eh? Allah ka gyara zuciyarmu. Ni abin da nake cewa, mu gyara halinmu, Allah ya tausaya mana ya canja wannan tsarin. Wallahi jama'a, idan wannan tsarin ya ci gaba har aka samu shekara 3 nan gaba a haka, sai an wayi gari wani bai iya tada wani. Inda wannan tsarin ya ci gaba. Yanzu abin da ya sa kaga har muna iya motsi, duk fa yanzu muna shan reflection ne na zamanin Buhari. Har yanzu sauran uku ba Buhari ce. Wannan gwamnatin da kake gani, ni ba na kare ta, amma ina faɗa mana wani abu. Wallahi dan su ke mulki, saboda Tinubu ne yake mulki muke faɗan cewa ya azabtar da mu. Amma mafi yawan azabar da ake sha barbaɗin azabar Buhari ce. Wanda ya ci bashi da za a biya da ɗanyen mai sai da ya karɓa sau 9. Misali ka ce zan karɓi kuɗinka kaza, zan baka ɗanyen mai ganga kaza a shekara kaza, sai da ya karɓi irin wannan bashin ya kai sau 9. Ya tsoma al'umma cikin fitina, ya koma can wurin ya tare, ya zaman shi a lungun can. Eh? Al'umma tana jin azaba. Na me? Waye ake ka cin bashi? Mu ɗau kuɗinmu mu baka fi sabilillah, muka baka sadaka don kai takara, amma ka zo ba abin da zaka tara mana sai bashi saboda ƙin Allah. Gwamnatin Tinubu tana da matsala, amma gwamnatin baya ita ta tsoma ƙasan nan cikin halin da take a ciki a yau. Ana ganewa? Yauwa, kamar misali mota ta ƙwaci, ta zama ba control, sai direba ya ce to zo, sai ya matsa ya sauka ya baka wuri ka ci gaba. Yanzu akan yayi baka? To a haka. To kuma wanda aka ba din mun ga shi ma ga yadda yake. Ko ba haka ba? Wallahi muna cikin azaba. Kuma wannan abu ne la yunkiruhu ahad. Kowa ya sani. Allah ka ba mu ikon dawa gare ka. Allah ta'ala yake cewa alƙarya ce wanda take cikin aminci, abinci na zuwa ko'ina. Allah ya ba su cikin aminci. Mutanen Makka, Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan. Allah ya ce ba mu ba su harami ba cikin aminci. Eh? Allah ya ce mun musu haka. Awalam yarau anna ja'alna haraman Aminan. Allah ya ce ba su gani ba, mun sanya musu harami amintacce, wa yutakhatafu nasu min hawlihim, ana fiffige mutane, ana cizge su a inda ba haramin ba. Afa bil batil yu'minuna, yanzu duk da abin da Allah ya yi kuma sai a yi imani da ƙarya, a koma bautar kabari, a koma bautar gunki, a koma shirki da Allah, a bar Allah din. Afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. Haka ya kamata a yi. Yan uwa, abubuwan suna da yawa. Daga ƙarshe abin da zan so in kulle mana da shi, wannan duka shimfiɗa ce na yi. Ya za a ya samu mafita? Ko yanzu mu daina blaming. Menene mafita? Mu daina zargi ko? Mai afkuwa ta riga ta me? Idza waqa'atil waqi'a. Idan mai afkuwa ta me? Ta af. To dai irin wannan gefen ta riga ta af. Menene mafita? Abin da yake wajibi akan malamai, wal wajibu alal ulama'i wal uqala'i wal hukama, abin da yake wajibi akan malamai da masu hankali da masu hikima, an yubassirul ummata, su wayar da al'umma. Me za su yi? Menene aikin malamai? Su wayar da al'umma. Ba malamai su karɓi kuɗi sosai da al'umma ba. Wal wajibu alal ulama'i wal uqala'i wal hukama'i, ana ganewa, an yubassirul ummata. Abin da yake wajibin malamai na Allah, abin da yake wajibin masu hankali dattawa, abin da yake wajibin masu hikima, an yubassirul ummata fi auqatil mihan, su faɗakar da al'umma, su dawo da hankalinta lokacin da aka shiga fitina, bi asbabiha. Wai me ya jefa mu cikin wannan hali? Taurin kai, rashin jin magana, kwaɗayi, taliya, omo, ko ba haka ba? Su ne asbabuha wal makharaju minha. Malamai su faɗakar da al'umma mafita, cewa mafitar biluzumi kitabillahi, sai an ɗanfare wa littafin Allah, wa sunnati rasulihi, da sunnar manzon Allah, wa sairi ala nahji salafina salih, mu ɗoru akan hanyar magabatan ƙwarai, Allah ya ji kansu da rahama. To hanya ta farko da za mu kubce daga wannan hali, wa yake so ya kubce daga wannan wahala? Eh? To kowa ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Daɗin musulunci, duk yadda lamurra suka dame, sai kaga kuma akwai wata mai mafita. Hanya ta farko da za a bi ta a bille, al'itisamu bil kitabi was sunna. Al'itisamu bil kitabi was sunna, a liƙewa alƙur'ani ɗan, a rayar da makarantun allo, a kula da alarammomi, Alaramma allo, malamin makaranta allo, a kula da shi, a daraja shi saboda abin da yake yi na hidimar ƙur'ani. Malaman islamiyya a kula da su, a daraja su, a karrama su saboda hidima alƙur'ani. Jama'a muna ganewa? Idan aka kula da ƙur'ani, yana daga cikin dalilin da ya sa iyayenmu suka rayu lafiya suka mutu lafiya. Idan mutum zai wuce aiki sai ya biya makaranta Alaramma, ya je i duka i gaida Alaramma, ya dan ba da wani abu, Alaramma ya ce a je lafiya a dawo lafiya, Allah ya buɗe. Yanzu kuma ka wuce Alaramma, kila haushinsa kake ji, bai ce ka je lafiya ba, bare ya ce ka dawo lafiya, ko bai ce Allah ya buɗe ba. Kai ma sai ka tafi a kulle ka dawo a rufe. To kaji, a kula da masu ƙur'ani, littafin Allah alƙur'ani, a yi aiki da shi. Inna awwala ma yu'tasamu bihi min alfitani, farkon abin da ake kuɓuta da shi daga fitina, kitabullahi azza wa jalla, littafin Allah azza wa jalla, wa sunnatun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, da sunnan manzon Allah. Fa innahu la najata lil ummati min alfitani wa shada'id, ba yadda za a yi al'umma ta kuɓuta daga fitina, ta kuɓuta daga tsanani, illa bil itisami bihima, sai al'umma ta riƙe alƙur'ani da sunna. Mun shirya riƙe alƙur'ani da sunna, za mu nisanci bokaye, za mu daina camfi, za mu daina rantsuwar ƙarya, za mu daina cuwa-cuwa, za mu daina cuta. Mun shirya za mu koma ga Allah. Idan muka koma ga Allah, fa inna ma'al usri sayaj'alu Allahu ba'da usrin insha Allah. Allah ta'ala ya ce wa atasimu billahi, ku ɗan fare wa Allah, ku liƙe wa Allah, ku yi riko da Allah. Ka ce dan me za mu yi riko da Allah? Ka ce huwa maulakum. Yawwa, ba wani maulan mu Tijjani, Tijjani ba maulan mu ba ne.
Inyasi ba maulanmu ba ne. Duk wanda ka sani irin wannan kwashe-kwashen ba maulanmu a ciki. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. To kaji karatun baki na bin baki. Zalika yanda lamari yake, bi anna Allah maula allazina amanu. Allah shine maulan masu imani. To mu da muke da maula Allah, ma saki maulan mu Allah mu kama maula Tijani, ma kama Inyasi, ba abin da za su yi mana. To kaji wani ya ce ai kuma Abubakar Gumi ne maulanku. Na ce a'a, ba maulanmu ba ne, shi ma maulan shi Allah ne, da mu da shi duk maulanmu Allah ne. Sheikh Abubakar Gumi ya ce mana mu sake shi mu kama Allah, shi ba kowa ba ne, bawa ne daga cikin bayan Allah. Ba haka yi faɗa ba? To kaji, wa tasimu billahi huwa maulakum, kaifa ni'mal maula wa ni'man nasir. Madalla a ce Allah ne maulanka, majibancin al'amarinka. Kai madalla a ce Allah ne mai taimakonka. Eh, ka riƙe Allah, madalla da Allah a matsayin mai taimakonka. To kaji, manzon mu Annabi Muhammad ya ce taraktu fikum amraini, na bar muku al'amura guda biyu, lan tadillu ma tamassaktum bihima, matuƙar kun yi riko da su ba za ku taɓa ɓacewa ba, kuna nan bisa labi, kuna nan bisa hanya ɗoɗar har aljanna. Menene abubuwa guda biyun nan? Su ne alkitabu was sunna. Kuma ka duba littafin da ake ce ma Manzilatu Sunna, ka duba Muwaɗɗa na Imamu Malik. Abu na ɗaya, mu ɗan wa Allah, mu riƙe Allah da manzansa, za mu samu mafita daga halin da muke ciki. Mun gane wannan karatu? A je na biyu, mu je na biyu. Addu'a'u wattadarru'u ila Allah, addu'a da ƙanƙan da kai ga Allah. Ana ganewa? Masu kunuti kar ku daina, a ci gaba da sako kunuti, amma da Allah a cire Allahumma damir. A'a, damir matsala ce idan aka yi damir. An gane ai? Yawwa, Allah ya shirya ne, amma damir din na akwai matsala. Kada a daina addu'a. Malam, idan aka tashi masallacin Juma'a, ka ga musulmi iya ganin idanka, maza banda matanmu da ke gida, wani ya aje huɗu, wani ya aje uku, wani ya aje biyu, wanda ya kasa ne ya aje guda. Ba haka ba? Amma dai akwai ɗayan. A to ai yafi wanda yake yan kewaye kewaye. Yawwa, ɗan fulani. Jama'a, idan gaba ɗayanmu a masallaci za mu duƙufa roƙon Allah, inna rabbaka hayyun karimun, Ubangijinka mai kunya ne, mai karamci ne. Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, kuma ya sauke bai bashi ba. Allah na jin kunyan yin haka nan. Tun da mun san wannan karatu, me ya kamata mu yi? Addu'a. A da iyayenmu ba su wasa da addu'a. Da an haɗu sai a ce malam wane cika mana da addu'a, sai a yi salati ga Annabi Muhammadu, sai a yi addu'a a shafa. In ba a karɓi tawa ba, a karɓi taka. Amma yanzu fa mun yi wasa da me? Addu'a. Jama'a, mu koma ma addu'a. Addu'a'u wattadarru'u ila Allah, addu'a da kankan da kai ga Allah. To kaji, ita addu'a min a'azami ma yutaqarrabu bihi al-abdu ila rabbi, abu ne mafi girma wanda bawa kan je kusa da ubangijinsa. To kaji, manzon mu Annabi Muhammad ya ce inna du'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Jama'a, ita addu'a, ku sa 'ya'yanku a gidaje. In za ka fita gida, ka tara 'ya'yanka da matanka a yi addu'a, a roƙi Allah ya kawo abinci, ya kawo ruwan sama, ya kawo alheri, ya kawo zaman lafiya, ya kawo kwanciyar hankali. Malam, za ka ga wannan gida ya samu natsuwa. Addu'a ba wasa ba. Mun yi sakaci da addu'a, shi yasa aka mamaye mu, aka fito ta bayan gida. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, na yi alkawarin amsa maku. Don Allah, wani garanti muke nema da yafi wannan? Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, zan karɓa maku. Me kuke buƙata? Manzon mu Annabi Muhammad Ya ce Allah yana sakkowa saman duniya thuluthul lailil akhir, yankin dare na ƙarshe. Allah zai ce wa yake da buƙata in biya masa? Ana bacci, kowa illa ɗaya ɗaya. Wa ke da damuwa in yaye masa? Ana bacci. Wa ke buƙatar taimako in taimake shi? Yana bacci. Haka nan Allah ta'ala ya janye, sai da safe kuma ya tashi ya kama kame kame. Ba haka muke ba? To mun yi shirin za mu gyara? Allah ka ba mu iko mu gyara. Wa qala rabbukum ud'uni, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajiba lakum, za a amsa muku. Har ma Allah ya ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke girman kai game da roƙona, sai da khuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutar jahannama a cikin kaskanci da wulakanci. To kaji Allah ya yi tambaya ba dan bai sani ba, ya ce amman yujibul mutarra, eh waye yake amsa kukan wanda ya shiga cikin matsatsi? Amman yujibul mutarra idza da'ahu, idan wanda ya shiga matsatsin ya kira Allah, waye ke amsa wa mutumin da ya shiga cikin matsatsi, ya tuna yana da Ubangiji, ya kira Ubangijin? Wa yakshifu su'a, idan lamari ya lalace wa bawa, aka shiga wani hali, wa yake yaye damuwa? Sai Allah ya ce a ilahun ma'allah, akwai wani Allah a tare da Allah wanda yake wannan aiki? Eh? Wai Tijjani yana iyawa, Inyasi yana iyawa, babu wanda ke iyawa sai wa? Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Wa ya kamata mu roƙa? An shirya roƙon Allah? An shirya za a roƙi Allah? Mun shirya za mu yi? To a riƙa haɗawa da sadaka. Kware kuwa. Wato ina amfanin rowa? Iyayenmu akwai sadaka. Mutum ba ya da hali amma sai ya dafa yan shinkafa. To kaji muna ana raba mana cokali cokali, mu dan lasa mu ce Allah ya biya buƙata. Amma yanzu kowa ya riƙe shinkafa shi, shi ma Allah ya riƙe tashi. Ko ba haka ba? Duk mun riƙe shinkafan mu, mun riƙe abincin mu. Da akwai wanda yake yin koko ya kai makaranta allo. Gaskiya da mun sha daɗi. A gaskiya da mun taso ƙarƙashin iyaye da ba rowa. Amma yanzu tabbi yan nafsi nafsi, kowa ya riƙe kayansa. Kuma dama annabi ya yi addu'a ya ce ya Allah, duk wanda ya riƙe a riƙe mashi, a tuntsurar da abun, kuma tuntsurarwa a kai. Wanda ya sake, ya Allah ka sake mashi. Ku gwada ku gani, ku gwada, ka je ka yi sadaka. Idan gari ya waye gobe, ka daure ka ɗauki wani abu mai ƙwari ka ba da sadaka, ka dogara ga Allah, za ga abin da Allah zai maka kafin yamma. Ana ganewa? Yawwa. Amma fa in kana da yaƙini, in ka san cewa lagwai-lagwai kake tukar kai, idan ba a gwada Allah. Wa idza sa'alaka ibadi anni, Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka gaba da ni, ka ce ina nan kusa. Ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa kukan mai kuka, ina amsa roƙon mai roƙo idan ya roƙe ni. Falyastajibu li, mutane su amsa mani. Ana ganewa? Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudu. Kai, ga ho makami mala, ina ma da za mu yi riko da wannan makami, da mun fita daga halin da muke. To kaji abu na uku, ai mun riga mun gane na biyu ko? Menene na ɗaya? Komawa ga Allah, riko da Alƙur'ani da sunna. Menene na biyu? Na uku, istighfari. Kowa da ka gan shi cikin mu ɗan katobara ne. Wani akwai ƙoƙarin ƙarya, yi ta ƙarya baya jin kunya. Wani kuma ba ruwan shi da ƙarya, amma annamimi ne. Eh, Wani kuma laifin da yake ya fi zina. Akwai laifin da ya fi zina bala'i. Wane laifi ne? Shi ne cin mutuncin ɗan uwanka musulmi, tozarta mutuncinsa, ka tsinka wane, ka yi abin da mutuncin wane zai zube, to wannan laifin ya fi zina haɗari. Ana ganewa? Don haka mutuncin juna wuri ne da ba a gitta shi. Duk abin da zai sa ka zubar da mutuncin wane, ka je waje kaza ka zubar da mutuncinsa, ka yi masa ƙarya ko ka yi masa sharri ko ka yi masa ƙazafi, wallahi wallahi ranar lahira sai ka gwammace ina da baka tsaya a wannan matsayin ba, sai ka yi nadama. Allah ka gyara zuciyar. Yawan istighfari. Wani mutum ya kawo kuka wajen al'imam Hassanul Basari, Allah ya masa rahama. Gafata malam, talauci ya mun kaka gida, ya mun rawani. Wani ya ce ni ba talaucin ba ma, ga bakin talauci ga bashi. Gafata malam, ya za a yi? Wani kuma ya ce matsala ta ba haihuwa. Gaba ɗaya ya ce ku je ku yi istighfari. Kowa ya ta istighfari. Ba astaghfirullah ba, a'a, me astaghfirullah kuma? Ka je ka koyi istighfari mai kyau, musamman sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu, har zuwa ƙarshe. Astaghfirullah wa atubu ilai, har zuwa ƙarshe kai tai. Ya ce wa mutanen nan kowa ya je istighfari, tambaya uku, matsala uku daban-daban, amma magani guda ɗaya. Saboda Allah yana cewa faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Na ce ku nemi gafarar Ubangijinku, Ubangijin na kuma gafara ne. Idan kuna istighfari, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai kwararo muku ruwa daga sama, ai ta ruwan sama. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai ba ku yawan dukiya, wa banina, da yawan yaya, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah zai ba ku lambu, zai ba ku koramu, ku ta noma kuna kiwo. Malakum la tarjuna lillahi wa qara. Wa ja'ala Allahu fina amanan, Allah ya sanya aminci biyu a cikin mu. Aminci guda nawa? Aminci guda biyu. Aminci na farko, annabiyul Mustafa, manzon mu annabi Muhammad. Matukar annabi yana cikin mu, Allah ba zai mana kwaf ɗaya ba. In dai annabi yana cikin mu, Allah ya yi alkawarin ba zai mana kwaf ɗaya ba. Azaba ta gaba ɗaya, matuƙar annabi yana cikin mu, Allah ya yi alkawarin ba zai mana ba. Mun ci arzikin annabi Muhammadu. Ana ganewa? To yanzu annabi ya kau ya koma ga Allah. Annabi ya koma gaba ga Allah, ya rasu, ya koma ga Allah. To sai ɗaya amincin shine istighfari. Istighfari yana wucewa har ranar lahira, domin Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai taba musu azaba ba matuƙar kana cikin su ya kai annabi Muhammad. Sun ci arzikin mai arziki. Wa ma kana Allahu mu'adhibuhum, Allah ba zai musu azaba ba wahum yastaghfirun, matuƙar suna istighfari. Don Allah istighfari akwai nauyi, akwai wahala? A rana ka yi gulma 100 baka istighfari 10 ba. Wani irin rashin hankali ne wannan malam. Sai gulma, waccan ta wuce ka ce gajera, waccan ta wuce ka ce doguwa, waccan ta wuce ka ce baka, waccan ta wuce ka ce fara, waccan ta wuce ka ce lutiya, waccan ta wuce ka ce siririya, wancan ya wuce ka ce baya ce fa ne, wancan ya wuce ka ce dan almubazzaranci ne, wancan ya kai ko wani irin hatsabibi ne, wani irin fitinanne ne. Zaman kashe wando, duk wanda ya ɗora wa kansa zaman gulma ya lalace, sai dai zagin mutane a unguwa. Wallahi akwai wanda gulma haccin shi take yi, tana sa shi kyarma saboda bala'in gulma. Wani fa rashin kunyan shi ya kai idan ka zo da leda sai yana ma wasa dariya, mu ga abin da ke ciki, saboda bala'i.
Leƙa ɗin. A lemu aka siya wa iyali, ka ce yau iyali za su sha lemu. Fitinan ne azababbe. Allah ka tsare mu daga sa ido. Annabi ya ce min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba mai ba ruwansa. To kaji, so don haka yan uwa, abu na ƙarshe na huɗu da za mu yi magana a kai shine as-sadaqa. Shine me? As-sadaqa. Matukar muka riƙe sadaka, malam, wannan hali da muke ciki sai mun fita insha Allah. Ana ganewa? Sadaka, manzon mu Annabi Muhammad ya ce sana'iul ma'arufi taqi Masari as-su'i. Yawan aikata sadaka yana kare bawa daga fadawa masifa, daga fadawa masifa, wal afat, da fadawa miyagun ciwuka, wal muhlakat, da ababe masu halakarwa. Was sadaqatu khufiyan, yin sadaka a ɓoye, ba wanda ya san ka auni mudu 5 ka kai gidan wani, ba wanda ya san ka auni mudu 2 ka kai gidan wani. Sadaka a ɓoye tutfi'u ghadabar rabb, wannan kuma yana wato me ake cewa, yana dishe za ce ko dishewa za ce, yana gusar da fushin Allah. To Hausa ce yayi kala kala, an gane jama'a? Eh, to Allah ya ba mu iko. Idan mutum yana sadaka, malam, ko da faɗuwa zai yi, waqa'a asaba muttaka'an, wa in waqa'a asaba muttaka'an, ko da ya faɗi wani abun zai tare shi saboda albarkacin me wannan bala'in da ya faɗa mana hada rowa. Ana ganewa? Yanzu masallacin nan da za a ce kowa ya kawo sadaka, sai ga ana 'yan mutsu-mutsu. Ku riƙa yin sadaka ku gani yadda Allah zai yi da ku. Wallahi jama'a, Allah ya gyara zuciyarmu. To insha Allah zan tattara in tsaya a nan saboda yanayi abubuwan wai menene in bugu yawa na kakan kare. Dan uwa, abubuwa suna da yawa. Wayannan abubuwa guda huɗu da aka kawo, riko da alkitabu was sunna, haka ne? Menene abu na biyu? Addu'a. Na uku, istighfari. Na huɗu, sadaka. Don Allah mu je mu gwada, don Allah mu je mu gwada wayannan abubuwa guda huɗu. Ina gida za ku buga mun waya ku ce lamurra sun warware, yanzu ƙasa ta ɗau saiti. Ana ganewa? Ina gida za ku buga mun waya insha Allah. Allah ya ba mu iko. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.